Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Kuskure wanda Zulai Sabitu ta wallafa, kashi na 16. Haka suka gama cin abincin, suka kwashe kayan suka kai kicin tare da gyara gurin. Can aka fara buga ƙofar falon. Da mamaki Malika ta ɗaga kanta tana kallon agogon ɗakin. Ta ɗauka Haisam ne ya dawo, ita kuwa Iman tashi ta yi ta shiga ɗakin Malika don shiga ban ɗaki. Malika zuwa ta yi ta buɗe ƙofar. Ai wani irin ihun murna ta yi tare da faɗawa jikin Yaya Isa ta ce, "Oyoyo yaya, malama ɗaga ni karki karya ni." Ɗan murmushi ta yi tare da yi masa bismillah. Shigowa ya yi falon ya zauna. Kicin ta nufa ta haɗo masa drinks, sannan ta zo ta zauna ta ce, "Yaya kenan, ka tuna da ni ko?" "Eh to, na tuna mana, amma fa har gori Haisam ya yi min." "Gori kuma?" Ta tambaya tana son jin abin da ya faɗa. Sai Yaya Isa ya ce, "Wai akan bana zuwa gidansa, shi ma ba zai zo nawa ba." "To yaya, ai gaskiya ya faɗa ko? Tun fa da aka kawo ni gidan nan ko sau ɗaya baka zo ba. To na tuba, kai na saman wuyana, zan riƙa zuwa yanzu." Hira suka shiga yi sai ta ce, "To yaya, wai dan Allah sai yaushe ne zaka yi aure?" "Aure lokaci ne sis. Kuma har da niyya ba," ta bashi amsa. Shiru ta yi sai wani tunani ya faɗo mata a rai. Tashi ta yi ta ɗauke mukullin motar Iman ta nufi kicin da shi. A can bayan gas ɗinta ta ɓoye su, sai ta dawo ta zauna. Sai ga Iman ɗin ta fito, da mamaki take kallon Isa da ke zaune a falon. Duk sai ta ji kunya ta rufe ta. Zama ta yi a kusa da Malika ta ce, "Yaya Isa, ina yini?" "Lafiya ƙalau ƙanwata, ya mutanen gida?" Amsawa ta yi da suna lafiya kafin ta shiga danna wayarta. Shi kuwa ya ci gaba da hira da Malika. Duk kuwa da hankalinsa gaba ɗaya yana kan Iman ɗin, wani tamkar rura masa wutar santa ake yi a kowace rana. Da ƙyar ya iya nutsuwa akan maganar da Malika take yi masa. Dukkan abin da yake yi sosai Malika ta lura da shi, ita kuwa Iman ko a jikinta, sai ma wayarta da ta ɗauke mata hankali. Amra kuwa bayan ta gama shirinta, wayarta ta ɗauka ta kira Amir, ta ce za ta je gida. Da to kawai ya amsa mata kafin kuma ya kashe wayar. Sosai iska take wahalar da mai kayan kara, don har yanzu bai haƙura da zancen neman Haisam ba, gashi kuma har yanzu shiru, wai malam ya ci shirwa. Samhar da yake matuwar soma har yanzu ya rasa inda zai same ta. Fita ta yi daga gidan, ta tare mai napep ta ajiye ta a ƙofar gidansu. Da sallama ta shiga falon, ta tarar da mama a zaune. Da kallo mama ta bi ta ce, "Amra, daga ina kike haka kamar an koro ki?" "Mama, me kika gani? Wani wujiga wujiga da ke kamar wadda aka biyo." "Tab mama, wallahi sauri nake yi dan kawai na ga na saki a cikin farin ciki." Murmushi mama ta yi ta ce, "Allah sarki, Allah dai yayi muku albarka. Ɗazu da safe Iman ta saka ni a cikin farin ciki mara misaltuwa. Yanzu ke ma gashi zaki saka ni. Allah dai ya bar mun ku." "Amin mama, kin san me aka yi?" "A'a, sai kin faɗa min." Gyara zama ta yi kafin ta yi ƙasa da murya irin na masu raɗa ta ce, "Ina wannan matar?" "Wace mata kuma?" Mama ta tambaya dan ita bata kawo wata Rabi a cikin ranta ba. "Matar daɗi mai tsinin bakin nan mana." "Au, wai Rabi kike nufi?" "Eh, ita dai." Gyara zama mama ta ce, "Tana ɗakin ta. Kin san idan uwarta Iman bata nan to bata zama a falo. Munafukar banza, ta sace kuruwar Iman da tsafinta." "Ke Amra, babu kyau zato fa, a gidan wa kika ga tana tsafi?" Sanin wace ce mama akan maganar tsafi, ko makiyinta ba ta fatan a danganta shi da tsafi, sai ta ce, "Mama, duk ba wannan ba, na samo hanya mafi sauƙi da za ta bar gidan nan." Hankalinta mama ta mayar kan Amra ta ce, "Ina jinki, wace hanya ce wannan?" "Mama, ina so mu zubar da cikin da ke jikinta. Kin ga daɗi zai yi tunanin ba ta son haihuwa da shi ne ko? Shi yasa ta zubar da cikin. Kin ga nan da nan zai sake ta ta koma inda ta fito." Shiru mama ta yi alamar nazari ta ce, "Amma kin san dai wannan dabarar taki haɗari ne da ita ko?" "Haɗarin me kuma mama? Idan Honi ya san da saka hannunmu to wallahi aure na zai mutu." "Kai mama, kin ji ki da wani batu. To shi daɗin ya za a ya san abin da muka aikata? Ni dai ina tsoro Amra." "Kai mama, dan Allah ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Na yi miki alƙawari, babu abin da zai faru, na yi miki alƙawari. Kuma ita waccan mayyar sai ta bar gidan nan." "To yanzu ya za a yi?" Fashewa da dariya Amra ta ce, "Mama, kawai ki bar komai a hannuna. Na yi alƙawarin saka ki a cikin farin ciki kuma zan cika insha Allah." Gyaɗa kai mama ta ce, "To shikenan Amra, ina yi miki fatan nasara, za mu rabu da alaƙaƙai." Da amin Amra ta amsa kafin kuma su ci gaba da hirarsu. Har lokacin kiran sallah yayi sai mama ta ce, "Tashi mu je mu yi sallah." "Wai mama, ina Iman ne?" "Ta tafi gidan Malika, amma ba za ta daɗe ba za ta dawo." Sama suka nufa, har ta nufi ɗakin mama sai kuma ta ce, "Bari na yi sallah a ɗakin Iman, dan dama akwai wata a baya da nace ta bar min kuma ta ƙi. Yanzu ai sai na sace ta. Ai kuwa Iman tana zuwa zan faɗa mata." "Haba mama, ni ce fa Amranki. Na tafi."
Na yi sallah ne kam. Mama ta fice ta bar Amra a wajen. Bayan sun gama cin abinci, Iman ta ce, Malika, zan zo na tafi gida. Yau ma guduwa zaki yi ko dan kar ku gaisa da ango na ko? Ba haka ba ne, ai za mu haɗu da shi ko? Ba wani nan. Maganar gaskiya yau sai kin zauna kun gaisa. Haba sarauniya, na tuba, a yi min afuwa. Shikenan, to mu je na raka ki. Nan Iman ta shiga neman makullinta, amma ta neme shi sama ko ƙasa ta rasa. Dining area ta nufa inda Malika da Isa ke zaune. Isa na cin abinci ta ce, Sarauniya, baki ga makullin mota na ba? Girgiza kai ta yi ta ce, ban gani ba. Duba kicin ko kin kai shi can. Kicin ɗin ta shiga ta fara dubawa, amma a banza ta rasa makullin. Gajiya suka yi da nema, ta zo ta zauna. Ita kuwa Malika ta ci gaba da neman sa, amma a banza sun rasa shi. Sai Iman ta ce, bara na kira mama ta bayar da ɗayan motar a kawo min kawai. Amma kamar haɗin baki sai network ɗin ya ƙi shiga. Sai Iman ta ce, ina ga kawai zan shiga Napep zuwa da safe, idan ba a gan shi ba sai na zo da ɗayan makullin na ɗauki motar. A'a, ai ba za a yi haka ba. Yaya Isa, don Allah ka sauke Iman a gida mana. To shikenan Iman, mu je ko? Fitowa suka yi tare da yin sallama da Malika kafin suka bar gidan. Bayan sun tafi, ita kuwa Malika ta fashe da dariya, ta je ta ciro makullin a wajen da ta ɓoye shi. Ita kaɗai take yar dariya ta ce, Yaya Isa, ai yanzu sai ka fito da abin da yake ranka, tunda dai gashi zaka kai Iman har gida. A hanya shiru, babu wanda yake wa wani magana, kamar babu kowa a cikin motar. Sai da suka kusa isa gidan su Iman ɗin sai Isa ya ce, Sarauniya ta, ban faji amsar tawa ba har yanzu. Dan murmushi Iman ta yi ta ce, da war haka? Eh mana, ni so nake na gama komai da war ai. Shiru ta yi, ranta na yi mata zafi, kamar ta ce a'a, sai kuma ta tuna da mama sai ta ce, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wani daɗi ne ya ziyarci Isa, amma kuma iya wannan amsar bata wadatar da shi ba sai ya ce, kina nufin kin amince? Da ƙyar ta ce, eh, na amince. Alhamdulillah, ya faɗa a fili tare da cewa, Iman, na gode sosai. Insha Allahu ba za ki yi da na sanin zaɓe na da kika yi a matsayin uban 'ya'yanki ba. Ita dai shiru ta yi bata ce komai ba. Har suka iso ƙofar gidansu, bayan ya yi fakin ta buɗe za ta fita sai ya ce, to a taimaka min da lambar wayar matar tawa mana. Dan murmushin takaici Iman ta yi kafin kuma ta karɓi wayarsa ta sanya masa lambar ta, ta juya ta yi cikin gida. Cike da farin ciki ya ja motarsa daga ƙofar gidansu Iman ɗin, sai godiya yake wa Allah da fatan Allah ya sa Iman ɗin alkhairi ce a rayuwarsa. Amra kuwa bayan mama ta barta a wajen ɗakin Iman ta shiga ta ɗaura alwala ta yi sallah. Bayan ta gama ne ta buɗe wardrobe ɗin Iman tana neman abayar amma ta rasa ta. Haka ta haƙura ta zauna a bakin gadon sai idan ta ya sauka akan abin saka kayan wanki. Tana zuwa ta hango rigar da sauri ta ciro ta har da 'yan murnar ta. Sai ta dawo gaban madubi tana kara rigar a jikinta. Ai kuwa ta hangi ledar magani a ajiye kamar ba za ta taɓa ba sai kuma ta fara buɗewa. Ai tuni ta fahimci maganin Anti Rabi ne. Da sauri ta ciro ledar ta fara dubawa. Nan ta hangi maganin ƙarin jini 'yan ƙananu jajaye. Da mamaki ta ciro maganin da ƙawarta ta bata na zubar da ciki. Sak irin na ƙarin jini ne. Wani shu'umin murmushi ta yi sai ta ɗauke na ƙarin jinin ta saka wanda ta zo da shi a cikin ledar. Sannan ta ɓoye wanda ta ɗauka a harshen zaninta ta fito zuwa falo inda ta tarar da mama ta ce, a ban abinci na ci, yunwa nake ji. Je ki kicin ki zubo mana. Sai da ta tabbatar ta ɓoye rigar da ta ɗauko kafin ta wuce kicin ɗin. Anti Rabi kuwa ganin har ta gama cin abincin rana Iman bata zo ba, yasa ta nufi ɗakin Iman ɗin domin shan maganinta. Tana shiga ta hango ledar maganin ajiye, zuwa ta yi ta ɗauko. Bata taɓa tsayawa lura da maganin ba, shi yasa bata fahimci an sauya maganin ba. Kamar yadda ta ga Iman tana ciro maganin ta bata, ita ma haka ta fitar da kowanne guda biyu kafin ta maida ledar ta ajiye. Ta juya za ta tafi ɗakinta. Har da ta fita sai kuma ta ƙara dawowa, ta gyara zaman ledar ta fice. Ɗakinta ta shiga amma babu ruwan da za ta sha, sai mita take yi. Haka ta sauka ƙasa ta ɗauko ruwan kafin ta koma ɗakinta ta zauna a bakin gado tana wani ɓata fuska kamar ba ta so ta sha maganin. Amma duk da haka sai ta rufe idanuwanta ta watsa maganin a baki, tana ganin muhimmancin Iman a kusa da ita. Bayan ta gama sha ne ta ɓata fuska ta kwanta tare da rufe idanuwanta. Har bacci ya fara ɗaukar ta sai ta ji kamar za ta yi amai. Da gudu ta tashi ta shiga ban ɗaki ta fara kwarara amai tamkar babu gobe. Iman da shigowarta yanzu kenan ta ji kakarin amai a ban ɗakin Rabi. Da sauri ta ƙarasa cikin ɗakin tare da dafa ta sai ta gama aman jikinta duk ya ɗauki karkarwa. Iman ce ta taimaka mata ta wanke bakinta kafin suka dawo cikin ɗakin. Zama ta yi tana mai da numfashi. Iman ta ce, lafiya, me kika ci haka? Girgiza kai ta yi ta ce, babu abin da na ci. Yanzun nan na gama shan magani. Girgiza kai Iman ta yi ta ce, kwanta ki huta, bar na ɗan watsa ruwa sai na haɗo miki shayi. Girgiza kai ta yi ta ce, a'a Iman, ba na son ti ɗin. To me kike so? Girgiza kai kawai ta yi ta ce, don Allah idan kin gama wankan ki zo ki zauna tare da ni. To bari na yi sauri. Ɗakinta ta shiga ta yi wanka, tana fitowa bata tsaya wani shafa mai ba, shi yasa bata lura da ledar maganin ba, sai kawai ta nufi ɗakin Anti Rabi. A kwance ta tarar da ita ta ce, kin ci Abinci kuwa? Eh, na ci. Zama suka yi kamar wasu kurame. Cikin 'yan mintuna kaɗan sai Rabi ta ce, "Sista ɗinki ta zo, kun gaisa kuwa?" Zaro ido ta yi ta ce, "Anti Amra?" Eh, ita mana, tun safe ta zo. Ba mu haɗu ba, ina ga tana ɗakin mama. To ki je ku gaisa mana. Ki bari idan kika ji sauƙi sai na je. Ai na ji sauƙin, je ki dawo. Tashi ta yi ta bar ɗakin zuwa ɗakin mama. Da sallama ta shiga, a zaune ta tarar da Amra, ita kuwa mama a kwance take. Gaishe da su ta yi ta ce, "Anti Amra, yaushe kika zo?" Tun safe na zo, sai aka ce kin je gidan Malika. Aikin ga har ma na dawo. Ban san kin shigo ba ne, mukullin mota ta na rasa, shi yasa ba ku ji ƙarar buɗe ƙofa ba. To ina ga haka ne. Kallonta ta maida kan mama ta ce, "Mama, lafiya dai ko?" Lafiya kalau Iman, kawai gajiya ce na yi. To Allah ya huta gajiya. Tashi ta yi ta koma ɗakin Anti Rabi, a kwance ta tarar da ita tana juyi a kan gado. Nishi take faman yi ga idanta da ƙwalla. Da sauri ta ƙarasa ta ce, "Subhanallahi, anti, me yake faruwa?" Da ƙyar ta iya cewa, "Iman, cikina ne yake ciwo." Subhanallah, tashi mu je asibiti. Wardrobe ɗinta ta buɗe, ta ciro mata hijab ta sanya mata. Da ƙyar ma take iya tashi tsaye, sai kuma lokacin da ta tuna da bata da mota. "Anti, zauna, bari na karɓo mukullin motar mama sai mu tafi asibitin." Tana gama faɗa ta bar ɗakin zuwa ɗakin mama, duk ta bi ta ruɗe. Tana shiga ɗakin inda mama ke ajiye mukullin ta nufa ta ɗauko kafin ta ce, "Mama, ina so zan fita na ɗan kaiwa Malika mukullin mota ta ne. Sai a kawo min ita." Iman, ba za ki bari sai gobe ki kai ba? A'a mama, yanzu zan tafi. Tana kaiwa nan ta juya ta bar ɗakin. Ɗakin Anti Rabi ta shiga, tana isa ta tarar da ita. Kama ta tayi ta tashi, sai gabanta ya faɗi ganin jini a daidai wajen da antin ta tashi. Tuni ta ƙara fita hayyacinta ta nufi ƙofar fita da ita, kamar za ta tashi sama haka take tuƙi. Allah ne kaɗai ya kai su asibiti lafiya. Da sauri nurses ɗin suka tarbe su, ɗaki aka shigar da ita. Zama ta yi tana jiran fitowarta. Likita ne ya shiga ɗakin emergency da aka kwantar da Anti Rabi. Wayar ta ɗauka ta kira Daddy ta sanar da shi halin da ake ciki. Zama ta yi tana jiran fitowarta. Likitan sai can ya fito yana share gumi ya ce da Iman ta biyo shi zuwa ofis ɗinsa. Suna shiga ya ce, "Ke ce ‘yar uwar mara lafiyar?" Da sauri ta ɗaga kai ta ce, "Matar mahaifina ce, ni ce na kawo ta asibiti. Kin san tana ɗauke da ciki?" Eh, na sani. Ok, to maganin zubar da ciki ta sha, shine ya juya mata cikin tunda bai wani zauna a cikin ta ba. Ji ta yi juwa tana ɗaukar da ta ce, "Magani kuma?" Kwarai kuwa, ko mai hatsarin gaske ta sha. Allah ya rufe asiri kin kawo ta da wuri, babu abin da ya same ta. Amma fa abin da ke cikin ta yana hatsari. Zan iya ganin ta yanzu? Eh, za ki iya domin ta farfaɗo. Bata jira amsar shi ba ta nufi ɗakin Anti Rabi inda aka kwantar da ita. Bayan an fito da ita daga emergency, tana shiga ta tarar da ita a kwance ta ce, "Wani irin magani kika sha?" Da mamaki take kallon Iman ɗin sai ta ce, "Iman, wace irin tambaya ce wannan? Dan Allah ki amsa mu. Wallahi maganin da kika saba bani ne a ɗakin ki na je na ɗauko. Iyayen da kike bani haka na sha." Shiru ta yi tana tunani sai ta ce, "Bari na je gida na dawo, zan ɗauko miki kaya ki canja." Daga haka ta fita ofis ɗin dakta ta koma ta ce, "Doctor, dan Allah wani irin magani ne ta sha?" To gaskiya dai ba zan ce ga wanda ta sha ba, amma akwai wanda na fi zargin shi ta sha. Menene sunansa likita? Nan ya faɗa mata sunan ta fice daga ofis ɗin. Tamkar wata mahaukaciya ta figi motar mama ta nufi gida. Anta Amra da mama ne suka fito falo suna hira aka yi sallama. Anta Amina da Suhaim ne. Da sauri mama ta tashi ta rungume Anta Amina kamar wata yarinya. Shafa bayanta ta shiga yi. Suhaim ya ce, "Mama, ba kya gani na ne?" Da sauri ta janyo shi jikinta ta rungume shi ta ce, "Kai ɗan albarka oyoyo, har da kai aka zo." Kaf cikin 'ya'yan Anta Amina mama ta fi son Suhaim dan sosai ta so ta samu ɗa namiji amma bata samu ba. Shi yasa take son sa kamar ranta zai fita. Zama suka yi, Amra ta nufi kicin ta ɗauko musu ruwa da drinks. Sosai mama ta rasa wajen da za ta sanya kanta saboda murna. Sai nan nan take yi da sa'anti ta ce, "Ina Iman kuwa? Yanzu nan ta fita karɓo motar ta." Allah mai iko. Har yanzu dai Iman bata bar fitar da ta saba ba ko? Wani kallo ta watsa wa Amra ta ce, "Ke kuma ina gidan mijin naki?" Anti yini ne fa kaɗai na zo yi. Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Allah ya taimake ki. Ai na ɗauka wani rashin jin kika yi. Anti, babu abin da na yi." Murmushi mama ta ce, "Yanzu kam ai Amra ta yi hankali, to Allah ya ƙara shirya mana su." Da amin mama ta amsa. Daidai nan Iman ta buɗe ƙofar falon da wani irin sauri kamar wadda aka hankaɗo zuwa cikin ɗakin. Bata tsaya bin kan mutanen falon ba ta haura sama. Anti ce ta bi ta da kallo ta ce, "Kai Iman, kaya rashin hankali." Girgiza kai mama ta yi tana tunanin abin da ya sami Iman ɗin don ita tsoro ta jima kara ce wani abin ne ya samu Malika. Iman kuwa tana shiga ɗakinta, bakin wardrobe ɗinta ta nufa, ledar maganin ta Hanga da sauri ta shiga cirowa. Ai kuwa idanta ya sauka akan maganin da Amra ta saka, guda biyu kawai aka ɗauka, bayan kuma shi wancan saura guda huɗu ta bari. Da sauri jikinta na karkarwa ta juya bayan maganin. Ai kuwa sunan da doctor ya faɗa mata shi ta gani rubuce a jikin maganin. Idanta ne ya rufe, tuni ƙwalla ta taran mata a ido. Maganin ta ɗauka ta nufi ƙasa. Biyu biyu take taka steps ɗin har ta ƙaraso ƙasa. Tana isowa cikin falon bata lura da sa'an ta Amina da Suhaim ba har lokacin. Ta ce, "Wane ne ya shiga ɗaki na yau?" Shiru babu amsa. Ta ƙara cewa, "Mama, wane ne ya shiga ɗaki na yau?" Da mamaki anti ta ce, "Iman, me yake faruwa? Saboda an shiga ɗakin ki zaki riƙa irin wannan abun?" Sai a lokacin ne fa ta lura da anti bata tsaya gaishe ta ba, ta ce, "Anti, su bani amsa mana." Da ido anti ta bi mama da kallo alamar su amsa wa Iman ɗin ko hankalinsu zai kwanta. Suhaim kam yana tsaye yana kallon drama. Amra ce ta shiga ɗakin ki ta yi sallah. Jin haka kuwa Iman bata tsaya ɓata lokaci ba, ta ɗauke Amra da mari, ji kake tas ta tas. A zaburai suka miƙe tsaye suna bin Iman da ido. Anti Amra ta ce, "Iman, dan na shiga ɗakin ki na ɗauki a baya ne zaki mare ni? An mare ki ɗin ko akwai abin da zaki yi?" Bata kai ga rufe baki ba Amra ta ɗaga hannu za ta mari Iman. Ai kuwa ta riƙe hannunta ta kalli ƙwayar idonta ta ce, "Kar ki kuskure ki ce zaki da ke ni, dan wallahi zan iya ramawa." Anti Amina ta ce, "Ke Iman, wani irin rashin hankali ne wannan? Akan wata abaya zaki mari yar uwarki? Yayarki ce fa." Ta faɗa ran ta ɓace. Magani ta ciro ta miƙa wa Anti Amina, sai ta fashe da kuka tare da yin zaman yan bori a wajen. Da kallo Anti Amina ta bi maganin ta ce, "Iman, yi min bayani mana." Ita kuwa Amra tuni cikinta ya ɗori ruwa, neman yadda za ta kare kanta take yi. Suhaim ne ya karɓi maganin a hannun anti ya ce, "Menene wannan? Ta ina zan sani ni kuma Suhaim?" Ta faɗa. Tunawa da Farid ta yi sai ta ɗauki wayarta ta kira shi. Bugu biyu ya ɗaga, ta saka wayar a speaker. Gaishe da ita yayi ta ce, "Farid, akwai wani magani, ina son sanin amfaninsa." "Wani irin magani ne, momi?" Sunan maganin ta faɗa masa. Ai kuwa ba tare da ɗayan biyu ba ya ce, "Maganin zubar da ciki ne." Sallama ta yi masa tare da yi masa godiya. Ta zauna ta mai da kallonta akan Amra da duk ta haɗa gumi. Sai kuma ta kalli Iman wadda har lokacin kuka take yi. Ita kuwa mama ta rasa abin cewa bare ma ta san abin yi, da ido kawai take bin su da kallo. Da hannu anti ta yi wa Suhail nuni da kicin ta ce, "Ɗauko min ruwa mai sanyi." Karɓa ta yi kafin ta buɗe murfin ta ja Iman a jikinta ta kafa mata ruwan a baki. Sai ta kusa shanyewa sannan anti ta fara bubbuga mata baya. Sai ta fara ajiyar zuciya ta ce, "Iman, menene ya faru? Me wannan maganin yake yi a ɗakin ki?" Nutsuwa ta tattaro ta ce, "A ɗaki na na gan shi a cikin ledar maganin Anti Rabi wanda doctor ya rubuta mana, kuma ni ce nake bata kullum tana sha. Shine Anti Amra ta faki ido na ta saka maganin a ciki. Ita kuma anti a cikin rashin sani ta sha maganin. Yanzu haka tana asibiti, cikin jikinta ya samu matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abinda Anti Amina ta fara faɗa kenan, sai kuma ta kalli Amra ta kalli mama. Ita kuwa mama tsaki ta ja ta ce, "Duk wai akan wannan yar matsalar ne zaki ɗaga mutane hankali har da wani marinta dan ke baki da hankali?" Wani irin banzan kallo anti ta watsa wa mama ta ce, "Babu shakka kenan wannan ba wani abu ba ne ko? Kisan kai fa yarki ta soyi." Kunkuni mama ta fara yi, sai Anti Amra ta ce, "Akan wani dalili kika so zubar mata da ciki?" Shiru ta yi, ta ma rasa abin faɗa, sai kikkifta idanuwa take yi. Anti ta kuma yin magana cikin tsawa, "Saboda ina son na saka mama a cikin farin ciki." Kafin ta ƙarasa rufe bakinta Anti Amina ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari wanda sai da ta zauna. Ta ce, "Me kika faɗa yanzu?" Ta ƙara mata wani, ji kake tas. "Ba magana nake yi miki ba wai?" Ta ɗaga hannu da niyyar ƙara ɗauke ta da wani marin. Suhaim ya riƙe mata hannu cike da girmamawa ya kwantar da murya ya ce, "Momi, aikin gama ya riga da ya gama, a yi mata uzuri." Zama ta yi ta dafe kanta ta ce, "Tashi ki fice wa mutane daga gida." Mama ta buɗe baki za ta yi magana, anti ta ce, "Kar na kuskura na ji bakinki a wajen nan, dan ba ƙarewa na yi ba, ina nan zuwa kanki." Harara ta watsa wa Amra ta ce, "Ba na ce ki ba mutane waje ba?" Ai kuwa bata jira anti ta ƙara magana ba, ta fegi gyalanta da jakarta ta bar gidan. Fuskar ta duk ta yi ja, shatin hannun anti ya kwanta mata a fuska. Tana fita ta tare mai napep ta bar unguwar. Murna falranta dan ta riga da ta cika burinta, ta zubar da cikin Anti Rabi, kowa ma zai huta. Amra tana fita anti ta maida kallonta kan mama, da sauri mama ta sauke idanta zuwa ƙasa. Ta daina aika wa Iman kallon da take yi mata kamar idan ta zai faɗo. Anti ta ce, "Iman, ki yi haƙuri kin ji? Sai dai Allah ya shirya su. Tashi mu tafi asibitin mu duba ta." Tashi Iman ta yi ta nufi ɗakin Anti Rabi ta ɗauko mata wasu kayan kafin ta sako. Mukullin motar mama ta miƙa wa Suhaim dan yadda take ji a zuciyarta ba za ta iya driving ba. A bakin wani gidan abinci ta saka suka yi parking, ta siya wa Anti Rabi abinci da sa'an ta Amina ma dan ta san babu abin da suka saka a cikin su. Kwatance ta riƙa yi wa Suhaim har Suka iso bakin asibitin, kai tsaye ɗakin suka nufa. A kwance suka tarar da ita, duk da dai ba barci take yi ba, idan ta a rufe yake. Iman ta ce, "Anti, tashi ki sauya kaya." Kallon ta yi kafin ta ce, "Baki muka yi?" "Eh, yayar mama ce da ke France." Da ƙyar ta yunkura ta tashi zaune tare da gaishe da Anti Amina. Sanda jiki ta shiga jera mata, shi ma Suhaim ɗin gaishe ta yayi da yaren Faransanci. Kasancewar ta iya, sai bata sha wahala ba. Zama suka yi a cikin ɗakin. Iman ta taimaka mata ta shiga ban ɗaki ta yi wanka tare da canza kaya. Kafin ta fito, tuni Suhaim ya matsu akan shi yunwa yake ji. Abincinsa Iman ta bashi ya fara ci. Ita kuwa Anta Amina shiru ta yi tana nazarin abin da Amra ta aikata. Dan fa ita tabbas tana zargin da sanya hannun mama a cikin wannan al'amari. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.